الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فمن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 12 a cikin sura ta 45, ita ce Suratul Ahqafi, inda Allah kawa annabi lallashi akan abubuwan da kafirai kawa annabi na nuna ki da nuna karɓa. Allah ya ce maka yi haƙuri, ba kai ɗaya ka aiko wa littafi ba. Ai wa min qablihi kitabu Musa, kitabu Musa, littafin Annabi Musa shine at-Tauratu. Wa min qablihi shina gabanin saukar da Alqur'ani. Wannan littafin imaman wa rahama, wanda yake jagora kuma wa rahmatun, kuma rahama ne. Waɗannan guda biyu, hali guda biyu na halin shina imami kuma shina jin kai lil mu'mini, daga mu'minai, bihi da shi. Wannan hala ne, wato imaman ɗin wa rahmatun hali guda biyu na. Wa hadha alquran, wannan alqur'ani mai girma shi kuma kitabu littafi ne musaddiqun lil kutubi qablahu, mai gaskantawa ne ga littafai waɗanda aka gabaninsa. Ya gaskanta waɗannan littafan da aka gabaninsa, su a Taura, su Linjila, su Sufin Ibrahim, duk alƙur'ani zuwansa shine ya gaskanta su. Lisanan arabiyyan, wato wanda aka saukar akan harshen Larabci, alhalin an saukar da shi akan harshen Larabci. Halun hali ne min lamiri, daga lamirin nan, wato fi musaddiqun da in ainihin hikaya ko fi musaddiqin ga itba'i, liyunzira ladina zalamu, domin shi gargaɗi alladina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci, ana nuhi da su mushriki Makkata, kafiran nan na Makka. Wa huwa alqur'anin nan bushura, faranta ciki na lil muhsinin, ga masu kyautata, muhsinai, ana nuhi da sunan almu'mini da mu'minai, don ba a zama muhsini sai an zama mumini. Mumini wanda ya imani da Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da littattafan Allah, duka ya yi imani da kaddara Allah ta alhairi da sharri. Wannan shine cikakken mumini. To in ya ƙara da ainihin nacewa ga bautar Allah, har ya zan ba shi ganin kowa, ba shi ganin komai cikin kowane aiki shi kai sai Allah, sai a ce mai muhsini. Muhsini kenan. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara wa in lam takun tarahu fa innahu yarak, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Madaukakin sarki ce innal ladina qalu rabbuna Allah, inna a hakika waɗanda suka ce rabbuna, ubangijin mu, Allahu mai wannan suna, wato su masaka mu, ma'ana magana gudata da waccan, waɗanda suka yi imani da la ilaha illallah, suka yi imani da Muhammadu Rasulullah, suka yi imani da kaddara Allah ta alhairi da sharri, sannan su masaka mu. Mun ga mun samu ihsani can, yanzu nan mun samu istiqama. Abin da aka ce ma istiqama a cikin addini da ka'idan masu malamai ba na ma'arifa ba, malamai na fiqh, ka'idar su abin da aka ce ma ainihin mustaqimi, wanda ya samu ilmi yayi aiki da ilmi, wanda ya samu ilmi wato yayi aiki da ilmi, hadha huwa al-mustaqim. Su masakamu, sannan suka daidaita al ta'ati akan da'a ga Allah. To waɗannan mutanen wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su nan duniya, wala hum yahzanuna, sannan ba su zama suna bakin ciki nan duniya ba, kuma ba su zama kuma suna bakin ciki lahira ba. Dama ita duniya an riga an san cewa wato gidan bakin ciki ce. To amma duk abin da za su yi cikin duniya ba su da bakin ciki su, don abin da an bakin ciki abin da zai kai ga zuciyar mutum. To su kuma mutanen Allah babu abin da ka damar da su. Ula'ika ashabul jannati.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce to ula'ika, wato masu wannan sifat, wato waɗanda suka samu suka zama ainihin muminai, suka zama husannai, suka zama mustaqimai. Allah ya ce to waɗannan mutanen ashabul jannati, su ne ya aljanna. Allah ka sa mu ciki. Don haka kowa ka son aljanna shi ƙoƙari shi zan muhsini, ya zan mustaqimi, ya zan mumini. Allah ka sa mu dace mu zan waɗanga. Al-istiqamatu, abin da aka ce mai istiqama ga ahlul ilmi shine al-ilmu wal amal. Hadha hiya al-istiqamatu. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wa innahu yarak. Idan baka ganin Allah ga mahajubai, to Allah yana ganin ka. Ka bauta ma Allah ga mahajubai kamar kana ganin Allah. Wa in lam takun tarahu, idan baka ganin Allah, fa innahu yarak. Ga arifai ko an ta'budu Allah ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu. Suko wa in lam takun tarahu, idan baka zan kana ganin kanka ba, wato tarahu, wato sai ka ga Allah. Shi na arullahi ka cewa shi bai taba ganin wani abu haciya sai ya ga Allah gaban sa. Allah ka samu cikin su. To Allah ya ce ula'ika wadancan nan ga ashabul jannati, su ne ya aljanna, khalidina fiha, abin kaddarta ma dawama cikin ta. Halun shi khalidina ɗin nan halun hali ne, jaza'an, wato wannan aljanna ita ce sakamako. Jaza'an ɗin nan mansubun, wato abin wa nazwa ne alal masdari, akan masdari, bi fi'lihi al-muqaddari, da fi'ilin sa wanda aka kaddarta. Ai abin da aka yi nuhi yujzauna jaza'an, ana sakanka musu da wannan aljannan jaza'an, sakamako wanda ya dace da su, bima kanu ya'maluna, don abin da suka kasance suna aikatawa a nan duniya. Allah ka sa mu cikin su. Wa wasaina linsana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني، قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah maɗaukakin sarki har yau da yana ƙara mana bayani nan kuma Allah ya ce wasainal insana, Allah ya ce mu wato mutum wasiya mu hore shi wato biwalidaihi, wato da mahaifinsa, wato mun hore su shi kyautata mahaifinsa husunan kyautatawa. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a shi kyautata musu ihsanan kyautatawa. Ai amarnahu, mun hore mutum ayi husna shi kyautata ilaihi ma gare su, wato wanda su nan, wato wanda su ba ihsanan, an wa ihsanan ɗin nan nadwa alal mazari akan mazari bi fi'lihi da fi'linsa al muqaddar abin kaddartawa. Wa mithlu haka nan kutankacin sa husnan ɗin nan, shi ma husnan ɗin nan kamar ihsanan na, kamar ihsanan na. Hamalatu ummuhu, uwarsa ta ɗauki cikin sa kurhan bisa ga ƙirsu, ma'ana bisa ga cikin wahala. Wa waladu, kuma ta haife shi kurhan har yau dai, a wato bisa ga wahala, alama shakkatin bisa ga wahala. Wa hamluhu, cikinsa, wa fisaluhu, da yayansa, wato minar la'i shine na daga shayarwa, salasu na shaharar wata 30, wato sittata ashurin wata 6, aqallu muddatul hamli shine mahi karamcin muddar ciki. Wal baqi saura a ƙasar muddatul rila'i, shi ko shi an mahi yawan wato muddar shayarwa. Wakila an ce in hamalat bihi, in ta ɗauki cikinsa ta yi wata 6 da shi, aw tis'atan koko ta yi wata 9 da shi, arla arsu sai ta shayar da shi albaki saura. Wannan ayat tana da maganganu da yawa. Magana ta farko dai an ce ta sauka ne akan sayyidina Abubakar Siddiq, magana ta farko. Magana ta biyu an ce kuma ita wannan ayat wato tana yi mana bayani akan ainihin wato aƙalla muddatul hamli. Aƙalla muddatul hamli shine sittatu ashhurin, wato wata 6. Dalili, wato wata rana sai na Umar Khattabi aka zo da wata mata gabansa, aka ce ta haihu ciki na da wata 6. Sai ce a'a, wata 6? Ya ce yanzu ko muna je hita. Aliyu na Abi Talib na zaune, sai ce a'a, ai wannan cikin nata ne kuma daidai ne, na wannan miji ne kuma daidai ne, saboda haka ai wannan Allah ne ya faɗi. Sai Aliyu na Abi Talibi sai ya karanta wannan ayar, wa hamluhu wa hisaluhu salatu shahar. Yace haihuwar ɗaukar ciki wato da yayan ciki in an haɗa su gaba ɗaya wata 30 ne. Yace to alƙur'ani kuma wato ya riga ya faɗi mudda ita ko ta shayarwa, ya ce walwalidatu yurli'ina auladahunna hawlaini kamilaini. Ya ce to in ka ɗauko cewa alƙur'ani Allah ya ce su mata masu shayarwa suna shayar da 'ya'yansu mama su yaye su a cikin shekara 2. Shekara 2 wata nawa kenan? Wata 24.
Na'am.
To in aka ɗebe wata 24, kaga alƙur'ani ya ɗebe mudda ta shayarwa. To su ko waɗanga wata 6 ya ba an ba ciki su.
Na'am.
Saboda haka ya ce to wannan ciki cikin wannan mutumin na kuma ba shege ba ne, kuma ba a jehe matan nan. Sai da Umar ya ce o'o, ya ce Ubangiji Allah, wato kada ka sanya ni zamanin da babu Aliyu.
Allahu Akbar.
Allah kada ka sani cikin zamanin da ba tare da Aliyu ba.
Na'am.
Aliyu Rabi Dalibi. Saboda haka da ba haka ba da ya jehe matan nan. Saboda haka sai Aliyu Rabi Dalibi ya yanke wannan hukunci. Saboda haka shi yasa duk malaman duniya sai matsaya ga cewa idan mace ta haihu da wata 6 kada a yi jaya ɗan wannan mutum na. Wata 6 da kwana 4 ɗan mutum na, amma wata 6 sauran kwana 4 shege ne. Mace tana haihuwa da wata 6 kuma ɗashi rayu ba sai an sa cikin kwalba ba. Mace tana haihuwa da wata 7 ɗashi rayu ba sai an sa cikin kwalba ba. Amma in ta haihu inda wata 8 ne, mace ta haihu tana wata 8, ɗan nan bai rayuwa sai da wani shi ne likitoci, sai ga babban birni inda akwai na'urori waɗanda aka sa cikin wani abu wanda aka neno ne.
Amma in ba haka ba, in mace ta haihu da wata 8, wannan cikin ɗan zai mutu, ba zai rayu ba. Don me? Saboda an ce in an ka yi, an yi na biyu. Maryam uwa Annabi Isa ta haihe shi da wata 8. Saboda haka an ce ba a koma danganta haihuwar ɗa da wata 8, sai dai in ai wani abu. Sun ce malamai sun ce nadiran ne, amma ana haihuwa da wata 8, da wata 6, da wata 7, da ya su rayu lafiya lau, balle wata 9 da shekara guda. Shi na aka ce farkon mudda ciki shine aƙalluha, shine wata 6. Akasaruha ga mazhaban mu ta Malikiya shine shekara 5. Shekara 5 shine ƙarshen mudda ciki ga mazhaban Malikiya. Idan ya wuce haka nan ba a danganta shi ga mutum. Amma bakin shekara 5, mace ka sake ta, ana tsammanin tana da ciki, ana cewa iska na ko kura na, daga nan har shekara 5 in ta haihu ba ta da miji, ɗanka ne. Wannan Imamu na Maliki shi ya ce. Amma sauran mazhabobi, mazhabar Shafi'i da mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imam Ahmad, su kan sun ce da na har shekara 10, su gare su har shekara 10. Idan mace tana ciki, tana jin alamar wani abu, da na har shekara ta 10 in ta haihu, cikin mijin nan na ta fara jin wannan abin gare shi. Allah ya sa mu dace. Wal baqi aksar muddatir rida'i hatta amalla ya ce gayatun, ma'ana harfu gaya, li jumlatin muqaddarata, cikin jumla, wato ga jumla wadda aka kaddarta, ai wa asha hatta iza balaga. Wa asha, shi wannan mutum wato ya rayu, hatta iza balaga ashudda, har ya kai ga tsananin ƙarfinsa. Wa huwa, abin da aka ce ma ashaddul quwwa shine kamalu quwwatihi, cikan ƙarfinsa, wa aqalluhu, da cikan hankalinsa, wa ra'ayuhu, da cikan hankalinsa. Aqalluhu, wato mahi karancinsa, malamai sun ce 33 sanatan, wasu sun ce shekara 33 na, au 30, ko shekara 30. Bakin dai shekara 30 zuwa shekara 33, har zuwa shekara 35, har zuwa da 6, har zuwa da 7, har zuwa da 8. In ya kai 40, ya kai gaya kenan. In ya kai 40, ya kai gaya kenan, ya kai sinnul wuqufi. Daga bakin nan komi ana sa shi. Shi yasa dukkan mahi yawan annabawa ba a aiko su ba sai bayan shekara 40, saboda lokacin cikan ƙarfi yake, cikan kamala, cikan kaihin hankali, cikan kaihin ra'ayi. Wannan kenan. Wa balaga 40, ya kai ga shekara, ya isa ga, ya kai shekara 40, ai tamamaha, cikan wannan kenan, cikan ƙarfi. Wa huwa akasarul ashaddi, shi an mahimmancin wato ƙarfi. Idan mutum ya kai shekara 40, to ya cika kamala. Shi na malamai suka ce shekara 40, idan mutum ya kai shekara 40, kowane irin abu shi na iya yi, sannan kowane irin abu shi na iya zama. Amma idan mutum ya kai shekara 40 bai yi abubuwa ba, to daga nan ya tsaya. In ilimi na kake yi, ka kai shekara 40, nadiran ne, in dai baka zama malami baka zama malami. In wata hikima ta gare ka ta sana'a ta ƙarfi, in ba shekara 40 kai ba, in ka wuce nan ba kai, ana daga nan har zuwa 50 ana ce musu sinnul wuqufi. Daga nan mutum ya tsaya, bai karuwa bai raguwa, bai karuwa bai raguwa. Amma idan ya kai shekara wato 50, to daga nan ya tsaya, daga nan shi kuma ya tsaya, shi ko daga nan raguwa zai yi har zuwa 60. Shekaru raguwa kenan. Da ya kai 60 ya shiga 70, to shi ko ya shiga cikin tsofi. Daga nan har zuwa 70, 80, shi ko ya shiga cikin waɗanda ba a aiki da su. Ana dai, ana zama da su don lalura. Ya shiga cikin tsofi, tsofi waɗanda suke duk lalurar da aka yi da su hankuri aka yi da su. Duk lalurar da aka yi hankuri aka yi da su. Sai in dai suna malamai, in suna malamai ko kuma suna karanta Alƙur'ani har su kai can, har su wuce, suna zama lafiya lau. Amma duk mutum ba shi waɗanga, idan ya kai 70, ya taka ya kai 80, to komi na nashi kai, shi na dai, kuma bai koma lafiya, sai dai shi hankuri. Sai dai shi hankuri. Shi yasa duk mutumin da ya kai shekara 40, bakin shekara 40, Allah ya kammala mai komi. Idan ya kai 50, to Allah madaukakin sarki zai sauka mai duk al'amura ne. Idan ya kai 60, Allah zai madaukakin sarki zai gafarta mai zunubai ne duka. Idan ya kai 70, Allah madaukakin sarki zai ɗage mai alƙalami.
Idan ya kai 80, 90, wannan lokacin Allah ya gafarta mai zunubai ne, sannan ko ba a rubuta mai zunubi. In ya kai 80 ba a rubuta mai zunubi, sannan kuma an gafarta mai zunubai ne. Idan ya kai 90, shi ma an rufe littafi ne, sannan kuma za a ba shi ceton duk mutanen gida ne gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Duk waɗannan al'amura da za ka samu idan kana cikin musulunci. Saboda haka mu riƙe musulunci da kyau don mu samu waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu. Ala ka karanta shi. Ala sai ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, ila zuwa nazala. Wannan ayat an ce ta sauka fi Abubakar Siddiq, wato a cikin sayyidina Abubakar Siddiq, lamma balaga 40 sanatan, sanda ya kai shekara 40, ba da sanataini, bayan shekara 2 min mab'asin nabi, ga aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, amana, sai ya ba da gaskiya bihi da annabi. Wato da abin shike, sayyidina Abubakar Siddiq, dalilin da ya sa ya riƙe annabi tun shi na ɗan shekara 18, annabi na ɗan shekara 20, Allah ya haɗa zubin. Dama annabi ya ba shekara 2. Dama annabi ya ba sayyidina Abubakar shekara 2. To shi shina shekara 18, annabi na da shekara 20. To suka kulla abuta. Suna nan cikin wannan halin har lokacin da ainihin shi Abu Ɗalibi, kasuwancin nan da ya tare da Aliyu Abi Ɗalibi, ai tare da Abubakar aka yi. To lokacin da suka yi tafiyar nan zuwa Sham, to akwai wata magarya akan hanya ta zuwa Sham. To suka sauka wannan magaryar. Da suka sauka wannan magaryar, lokacin shi sai na Abubakar yana shekara 18, sannan manzo Allah shi yana da shekara 20. Da suka sauka wannan magaryar, suka zauna cikin irin wannan, sai shi Abubakar sai ya tsinki wata sauma'a ta wani bawan Allah. Sai Abubakar ya yi niyya sai je wurin sauma'an nan. Da je wurin wannan sauma'an, ya iske wani rahibi cikin sauma'an nan, sai ya tambaye shi akan addini. Duk da dama waɗanda suka koma daji nan suke cikin sauma'a suna addini na akan addini na Nasaranci mahi yawansu. Saboda haka duk da yana tsammanin yana addini akan Linjila, to shi da ya zo ya mai tambaya akan addini. Da ya mai tambaya akan addini, sai ya ce masa, wato, man rajulul ladhi tahta hadhihi dhill? Ya ce, wannan namiji na a cikin wacce inuwa ta wacce magariyar? Ya ce, wannan mutumin da a cikin wacce inuwa sunansa Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Ya ce shi ya sunansa. Sai rahibi ya ce mai, to in haka ne, wannan mutumin shi ɗan annabi ne. Don ina gaya maka, tun ga Isa, Annabi Isa ya zauna cikin wannan inuwa, ba wanda ya koma zamanta, kuma an ce ba mai koma zamanta gurin nan in banda annabi. To wannan don haka sai ya rantse mai ce wallahi annabi ne, shi ne annabi ƙarshen zamani. To wagga magana da ya faɗi ita ta ja Sayyidina Abubakar Siddiq. Sai Sayyidina Abubakar Siddiq sai ya riƙe manzon Allah, ya riƙe shi gam, ko ina za shi na da shi, komi za shi tare da shi. Ana nan, ana nan, har aka yi shekara 40 da 'yan watanni. Shi ko Sayyidina Abubakar shi na da shekara 38. Sai Allah ya aiko manzon Allah, shi na manzo. Da aka aiko shi da manzanci, Sayyidina Abubakar Siddiq, ko da aka aiko annabi da manzanci, sannan ya bunƙasa, shi ya zama babban ɗan kasuwa. Ya yi tafiya, ya tai a Sham, yana Sham sai ɗaya wani mafarki, yana tare da annabi, kuma yana son annabi, kuma da yana nan kiyaye da abin da Rafi ya ce. Amma duk da haka matsala harkar dukiya ta ɗauke mai hankali. Sai Sham ɗin nan, yana Sham, babban dila ne na masu, na ɗan kasuwa. Ya je Sham sai wani mafarki, mafarkin ga da ya sai mafarkin wato rana da wata sun faɗo ƙasa, ya samu yahi ne biyu ya dunkule. Wannan mafarkin da ya yi, sai da ya tashi cikin abokan mu'amala ɗin, sai ya kai magana na wurin wani rahibi, ya ce mai, kaji kaji abin da ya mafarki ya ban tsoro. Ya ce, wane gari kake? Ya ce, ni wace waje kake? Ce, Makka nake. Ya ce, cikin wace kabila kake? Ya ce, kabilar Bani Hashim nake. Ya ce, to, ya ce, in gaskiya ne mafarkin gana ka haka ne da kace, to annabi ƙarshen zamani da Allah zai aiko, to kai za ka zama sahabinsa, kuma bayan wafatinsa kai ne za ka hau halifansa.
Yana ya ce kuma ina son gaya maka yanzu halin da ake ciki, wannan annabin ya bayyana, a aiko shi bisa ga Isra'ila. Ana faɗin haka nan sai na baka sai ya ɗaura kayan, sai taso sai ya dawo Madina, sai ya dawo Makka. Yana isowa Makka sai ya yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gidan manzon Allah, lokacin bacci yayi an karbu sai ya gida, amma bai ce kala ba. Wansa hake ya dawo yayi ne lokacin bacci yayi gida. Wansa hake ya dawo lokacin kwana na uku, annabi ya ce mai sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, bai kullum ka zo nan gurin mu, ai ya kamata ka musulunta. Yace Muhammad, ya ce na'am. Yace ai kowane annabi da ka aiko, Allah ka aikowa, ai yana aiko shi da mu'jiza ko? Yace ashe Abubakar bai ishe ka mu'jiza mulkin da kai a Sham, rahibi ya masa rama ba? Sai ce mai wa ya gaya maka? Yace Allah ya gaya mini. Yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana musulunta nan da nan a sharatul mubashara mutum bakwai daga cikin gaba ɗaya duk ya zo torin da ke duk yan kasuwa da sai na Usman fa duk ya zo jayo su ya kawo su manzo Allah suka musulunta. Daga nan shikenan yana ta jawo mutane, yana ta jawo mutane, yana ta jawo mutane, ya jawo wannan, ya jawo wannan. To shi na Allah ya yabe shi da cewa wato har ya kai min ba masa Nabi sallallahu alaihi wasallam amara bihi summa amara abawahu. Sannan uwa ta da uba ne, ubansa sunansa Usmanu bunu Amiru bunu Amr, amma ana mai kinaya, wato ana alkunyarsa shine Abu Kuhafa. To shi Abu Kuhafa sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ya kawo uba ne shi manzo. Annabi ya ce a'a, shi bari su kai ta ai bai yiwa ga Abu Kufafa manzo Allah shi iske shi gida ne. Sai ya je da kai ne ya jawo baba ne Abu Kufafa ya zo ya musulunta, ya jawo uwa ta Kutaila ta zo ta musulunta. Shi kuma Abu Kufafa shi ko ya jawo mata ta Ailatu, ita ma ta zo ta musulunta. Abdurrahman dan Abubakar ya zo ya musulunta. Muhammadu dan Abdurrahman jika Abubakar, baba Atiku, shi kuma ya zo musulunta. An ce cikin sahabban manzon Allah ba wanda dukkansu ba wanda kowa na shi ya musulunta ba Abubakar. Abubakar ɗai ya zan gida ne ya musulunta, uba ne ya musulunta, uwa ta ta musulunta, ɗiya ne da jikoki ne duk suka musulunta. Sai na Abubakar Siddiq shi ɗaya ya samu wannan malka. Shi na ma da ya ce summa Ibnu Husain nan ɗansa Abdurrahman, summa Ibnu Abdul summa wato summa Ibnu Abdurrahman sunansa Muhammadu Abu Atiqin, shi ma ya musulunta. Shi na sai ya ce kala ya ce rabbi ya Ubangiji na auzini ka tusa min an ashkura in gode ma ni'mataka ni'marka allati ni'mar na an amta da kan ni'imta kai nimata biha, kai nimata, kai ni'ima biha da ita alayya gare ni wa ala walidayya, kuma kai yi ta ga mahaifin ɗina. Wajen tauhidi shine kada ta Allah, wanda Allah ya yi nasara ya musulunta cikin wannan halin, uwa ce ta musulunta, uba ne ya musulunta, har da ƴaƴa ne suka zo suka musulunta, ai duk ni'ima an gama mai. Wa ana amala salihan, sannan ina roƙonka Allah ka bani dama ka kaddarce ne aikata aiki mai kyau, kuma aikin da tallahu ka yarda da shi, aikin da Allah ya bashi wanda Allah ya dambai da shi shine ba taka ya iya ta tsatan mutum tara minal mu'minina na mu'minai yu'azzabuna da aka yi musu azaba billahi saboda Allah dai su Bilalu duk sai na baka shi ya yauta su irin su tara waɗanda masu gida da su suna son musulunci, amma kuma wato uwayen gidansu sun kira buwa da su su zo wurin manzon Allah saboda dai su musulunta kullum azaba su kai musu. Irin su shi Bilal mai gida ne yana sa shi dibin rana, ana sa shi reran yana kallon rana saboda ɗaya ga Annabi Muhammad. Sannan bayan haka ana azaba banda, ana azaba kwano da wuta, sai ya yi zafi sai a kawo a dafa mai sai yi tana na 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 wai saboda shi warware shi matsayin manzon Allah. Saboda haka sai na Bakar Siddiq ya ji labari sai ya je ya saye shi, aka samu tsada amma bai ji tsada ba, ya saye shi ya kyauta shi. To irin haka nan ya yi ɗaya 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 guda tara. Alkhairin Abubakar wanda ya cikin musulunci ba ya da iyaka ya alisa ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne ya ce ta hanyar dukiya ba dukiyar da ta amfane ni kamar yadda dukiyar sai na Abubakar ta uwane ni. Akwai maganar da manzo Allah ce wanda duk yayi mai abu na saka mai, kowa yayi mai abu na saka mai, ya ce amma banda gashi, sai ya nuna shi ya ce banda haza, ya ce banda haza Abubakar, shi kan ba ni iya saka mai, da ina riƙon Khalilu, Allah shine Khaliluna, amma da ina riƙon Khalilu da na riƙe Abubakar gashi Khalilu. Shi yasa aka ce Jibrilu yayi, sannan wani tsuntsu yayi. Jibrilu ba ya nemi Allah dama shige waye ainihin aljanna, ya gewaye aljanna Jibrilu shi ke na 600 duk sai da aiki zuwa ƙare, ya yi har ya gaji ya ƙare, ya gaji shekara suka aiki, ya gaji ya sauka ya zauna. Allah ya ce mai ko farfajiya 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 gidan abokan da suka ba. Sannan akwai wani tsuntsu shi ma cikin gidan aljanna, tun da aka halittai da hike 700,000, tun da hike biyu suka aiki da shi, shi ma ya ce Allah ya bashi da dama shi ya wata aljanna. Ran da aka ce an bashi dama, shi ma ya tashi cikin aljanna ya yi yawo tun hike biyu na aiki har fika fikan ga 700,000 duk gaba ɗaya suka yi aiki, ya yi gudu har ya faɗi su ma da ya farfado ya ce Allah ya tuba. Aka ce mai to duk gudun da kai ko gidan Abubakar bai ba. To Jibrilu farfajiya wanga shi ko gida gaba ɗaya ko gida bai ta ba, balle shi shiga farfajiya gida, farfajiya gida. To sai na Bakar ba ƙarami ba ne wurin manzon Allah, ba ƙarami ba ne wurin Allah. Allah shi sa mu samu albarkarsu.
Amin.
Dan kaɗan da kenan cikin abubuwan da ya yi, radiyallahu ta'ala anhu, ya ce inni wa aslihi li fi zurriyyati, ya ce kuma Allah ina roƙonka wato ka kyautata mini fi zurriyyati, wato a cikin zuriyata, ina so Allah ka shirya min da zuriyata. Kuma Allah ya karɓi addu'a ta fa kullum mu'minuna, dukkan zuri'a Abubakar mu'minina. Shi yasa malamai mu na asararu suka ce wannan idan aka kawo maka ƙara, mutum ya kawo maka ƙara ya'ya ne sun kangare ko iyali ne suna kangare mishi, to an ce musamman mata, an ce ka bashi wannan aya, wannan dangon aya, rabbi aslihi fi zurriyyati, rabbi aslihi fi zurriyyati, a cikin aya 99, kowa ka yi ta ce 99, duk iyali ba mai lalacewa. 99, rabbi aslihi fi zurriyyati inni tubtu ilayka, inni haqiqa ni tubtu, na tuba ilayka zuwa gare ka, wa inni haqiqa ni minal muslimina, ina daga cikin waɗanda suka jayu suka musulunta tare da Annabi Muhammad. Ulaika alladhina taqabbalu anhum.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ce ulaika, masu wannan sifa, masu wannan magana, alqailu hadal qawl, masu wadin wannan zancen, Abubakar wa gairu, Abubakar da kuma waninsa, duk wanda ya ɗauki wannan sifar, wato ba ta tsaya ga Abubakar ba, ta jale zata har yau, duk wanda ka yi irin wannan ɗabi'a ta Abubakar shi ci gaba da yi, shi zan mai da'a ga uwaye ne, sannan kuma ya zan mai da'a ga Ubangiji ne. Ya haɗa biyu ɗin, ga da'a ga uwaye, ga da'a ga Ubangiji, ga da'a ga shugaba ne. To duk wanda ya riƙe haka, insha Allah shi ma zai samu irin wannan. Duk da ma da ya ce gairu ba muka ɗaya ke batu da wannan ba. Saboda haka mu yi ta ƙoƙari. Allazi ya ce ulaika allazina, waɗancan ka su ne waɗanda suke da takabbalu amru hasana, wato muka karɓa a hasana mai kyawun ma amilu abin suka aikata anhum gare su, da ma'ana hasan hasanu, wannan hasan ma'ana shi da ma'ana hasanu, wato mai kyawun ma amilu abin suka aikata. Wannan tajawazu, sannan waɗannan mutanen su ne muka yahewa an sai atihin ga mummunan aikin su, Allah ka yahe muna. Sannan kuma fi ashabil janna, kuma suna cikin alhalin, suna cikin aljanna, halun halina ai ka'inina, masu kasancewa fi jumlati, cikin jumlar ɗan aljanna. Wannan kuma Wa'ada sidqin, alƙawli ne na gaskiya, alƙawlin Allah baya tashi, Allah ba shi walwala alƙawli. Saboda haka, saboda Allah ba shi walwala alƙawli, shi yasa Allah ya ɗauki alƙawli da kansa. Duk wanda ka walwala alƙawli sai ya kunyata shi duniya, sai ya kunyata shi lahira. Saboda haka mutane a kiyaye riƙe alƙawli. Duk sanda ka ɗauki alƙawli, ko kana wahala kar ka saba. Manzo Allah ya taɓa ɗauka alƙawli da wani, ya jira shi sati guda, sai da sati ya dawo ya iske sai wurin da sai da suka yi magana, sai ce wani kaka an kai ta, ya ce ai tun ran da muka yi alƙawari da ina. Saboda haka ba a saba alƙawari. Allazi kanu yu'adu, alƙawarin da aka san aka kasance kanu zato aka kasance an yu'aduna, ana an kan kulla musu wannan alƙawari. Fi qawli ta'ala, can cikin zance Allah da ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin, Allah ya wa mu'minai alƙawari na shiga aljannoni, Allah ka sa mu cikin su. Wallazi qala liwalidayhi.
Lokaci yayi. Sun ce lokaci yayi.
Shikenan. Ba ta sauran aya guda da
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah madaukakin sarki ya yau dai dama al'ada Allah ce, idan ya kawo magana ta mutanen kirki aka faɗe su, aka faɗe su da kotu, sai a turo mutanen maza, sai a belo, saboda kada sai da mutane su koyi da mutanen kirki su ne ta tsira ya kula da maza. To kina Allah ce wannan ne kana da walidai wannan shi ko wa wata da saba bi walidai kullu shi ko ga Allah ce wannan ne kana da walidai, wannan da ya ce ma mahaifinsa, wannan da ya ce walidai ga mahaifinsa, wa fi qira'atin bil wato bil idgham wal idgham, wato muridan ni ana nufin da shi a cikin jinsi nan ya ce usufil wato cire a wurin wanda ya ce uwa da cire da ƙasar da fa'il ufil wa fataha ufal bi ma'ana mazal, tana da ma'anar mazari, ai tunani da shi da wani wa kuma da muni ya ce nan ma da yake wato ya ce a da ina takura muku ma da wato ina hutata ina takura da uwa da uwa ne ya ce musu haka. To mafi da aka yi dani wato kuka matsa ne, wato kuna yin alƙawarin wai an kurda za a tattare yana zaune kawai alhalin wannan kallar kurun alhalin wato tsara su ce ana nuna da su al'umma ba al'umma sun shuɗe min kabli gabani na wala tukurat min al-umri, ba wanda aka fito a cikin kabli sun kuce wai in ji tsoron Allah, in imani da Allah, in gyara za a rishe ni. Wannan ayar wasu mutane suna ikirarin cewa ta sauka ne ga Abdurrahman dan Abubakar, ba gaskiya da ƙarya ne. Wannan ayar tana akan kowane mutum wanda ya zan kafiri mai saba ma uwaye ne, kafiri mai saba ma uwaye ne, kuma uwaye ne zan musulmai na. To wannan kowane ina da ta sauka, amma ba ta sauka ga Abdurrahman ba. Wannan magana an karyata ta cewa wata rana kun san cewa mulki daga ainihin wato daga zuwa ruwan, wato daga nan wato aka mai da mulki da ake gado. To lokacin da Marwanu shi da ainihin riƙe da mulki, to sai Muawiya kai Muawiya da riƙe da mulki, sai ya yi wasiya cewa a ba Marwanu mulki ko baya da to cewa ga da yi sai Abdurrahman na sai na Abubakar sai ya biya, sai ya ce wannan abin kaisariya ta kuma zuwa ita da ita kaisariya. To wannan magana da yawanci sai ta kusa da Muawiya ta huta da Marwanu, sai suka ce ma shi.
Cewa da Muawiya ta ce gaba gare ni wanda ya faɗi magana da ƙarya ce. Mu gidan mu babu abin da ya sauka na alheri in ba da na alheri. Abin da ya sauka gidan mu da ƴaƴan ubana shine bara'a baraka, shi ɗaya ya sauka gidan mu. Amma wannan gabana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ubanai Allah shi da alaika cewa da Abu Sufyan gabana manzo Allah ko da ya ce bayan Allah shi da alaika shi na cikin ciki ne. Saboda haka wannan la'anar ta tafi hanyar wani gare to aka je sai da ne wannan dirrin ba ya wuce ne domin dirrin kuma a yau zai ga wannan ga magana. To shine aka cewa ba sauka ga abin ba. A duk mutumin da ya zan yana saba ma uwaye sannan kuma yana saba ma Allah, to gare ta sauka. Saboda wannan ke wannan aya ne suna ce musu su ko uwaye suna ta ce mai wato wa karkata turu yana ce musu wai tsara sun wuce gaba mu min kabli gabana wannan tura ba wannan ka zama da kuma da gaba wamma da uwar da kuma su ko yastaki salillah suna roƙon Allah, suna neman taimakon Allah ya tsada da gauta, suna neman Allah taimako a wato bin tu'i da komo wannan gara su. Wai kula da suna cewa in lam taji idan baka komo ba wai laka halaka ta tabbata maka, ai halaka halaka ka bi ma'ana halaka ka halaka. Amin kai imanin tashin kiyama inna wa'dallahi haqqun, hakika alƙawarin Allah gaskiya na. Fa yaqulu shi na cewa shi ko ma hadha alqawl, wannan zance bai ba su tashin kiyama bai zama ba illa asatirul awwalina, ba ce ta kuniyar mutane farko, ƙaryace ƙarshe na ƙarshe ƙarshe mutane farko da kuka ji ana wani yau da gobe yau da gobe, to wata zo yake faɗa haka.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
Allah ya ce ulaika masu wannan sifa su alladina su waɗanda suke haka alaihim alqawlu, zancen azaba ya wajaba alaihim akansu, wato alqawlu zance bil azabi azaba haka wajaba ya wajaba alaihim akansu fi ummin cikin al'umma karkara da suka tuke min gaban gabanin su min aljinni wal insi, da daga cikin aljannu wal insi da mutane, innahu haqiqa su kanu sun zama kafiri da tabaku wani kullum, wato su ma cikin aljannu an samu haka, an samu wanda ya kangare, an samu wanda ya zama mutumin kirki. Akwai wani aljani shi ma ana ce mai wato Arasim dun Arasim dun Iblis, Iblis ya kaka shi wanda suke wato yayi wa duniya, yayi wa duniya. Shi ko tun wannan lokacin ya ce sanda shi na barna ya ce ma manzo ya kawo ya halitta manzo Allah, manzo Allah ya mai tambo ya ce tun yau kake, ya ce tun farkon duniya nake, ya ce tun farkon, ya ce tun farkon duniya nake, ya ce to mi kai, ya ce ai da Kabila da Habila sanda suka yi saɓani, ni ba Kabila yukar da ya har Kabila, ya ce ni din kawo mai kankan da ya zo ka Habila, ya ce amma na tuba, na tuba, halina ya gyaru, kuma hamma tare da ni Annabi Nuhu, ina cikin jirgin Annabi Nuhu. Bayan wucewa Annabi Nuhu ina tare da Annabi Ibrahim cikin mutanen da aka jewa shi. Bayan wucewa Annabi Ibrahim ina tare da wato ina tare da Annabi Musa. Bayan wucewa Annabi Musa ina tare da Annabi Isa alaihi salam. Hamma Annabi Isa ya ce mini in na haɗu da kai da Ya har ya karanta da Musa, ya karanta da wani abu cikin Attaura. Shi ma Annabi Isa ya karanta da wasu surori cikin Linjila. Har Annabi Isa ya ce in dai haɗu da kai in ce shi na gaishe ka. Sai ya ce wa ala Isa alaihi salam. Mazu Allah sai ya mai da sallama. Ya ce ma annabi ya ce to tun wannan lokaci kake? Ya ce tun wannan lokaci ke. Ya ce saboda haka shi ma ya yi imani da annabi, shi ma annabi ya koya mai alƙur'ani. Ya zo da aljannu mutum 70,000, aljannu 70,000 duk suka musulunta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min aljinni ke innahum kanu kafirin. A min aljinni wal insi, waɗanda suka zan irin Abubakar kullum da sakamakon, waɗanda suka zan irin wannan kyau na biyayya su ko kullum sakamakon, innahum kanu kafirin. Hakika su sun zama tababbu. Wa likullin min jinsi mu'mini wal kafiri darajatun, wato darajoji. Wani kullum ya tabbata da kowane min jinsin mu'mini, daga jinsin mu'mini wal kafiri wal kafiri. Wa darajatul mu'minina, darajojin mu'minai fi jannatil aliyati, a cikin aljanna madaukakiya, wanda ke tare ko wanda cikin aljannoni. Wanda da kafirina, ita ko darajojin, wato darajojin kafirai su ne matakalarsu ta shiga wutarsu fita da sunan su a asabiyar kaka suka ita ko da kowace zafi mimma an yi saboda can abin da suka aikata, ai da lura na don abin da mu'minai suka aikata min da'ati da da'o'i, wal kafiruna da kuma abin da kafirai suka aikata min al-aqasi da Allah ya ce yayi wannan yau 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 Allah, don Allah ya cika mu domin kiranin bin nuni lil wajhi, don mu cika musu amalar ladan ayyukan, ai da za a samu ladan ayyukan wani alhalin su la yuzlamuna, ba a zalunta su da shi a komai da na kasa, wato da na kasawa lil mu'mini ga mu'minai, wato wani za ku haɗa littafin lil kufar kafirai ba a yi haka da Allah, don Allah adalin sarki na. Ma an ce lokaci ya yi kuma na ya tsaya. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu da abin da muka yi daidai to Allah ya ba mu da abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi mana. Allah shi gafarta mana, Allah shi gafarta mu kowa mu, Allah shi gafarta mu mallaman mu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙon kai da ka tara mu da Allah ka tara mu da salata Allah ka gwada mana kowa junan mu barka kowa ya mu da malaman mu da suka azama ga wannan tawarki. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya share mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da kure mana bakin cikin duniya da lahira, ba mu alheri duniya da lahira, shi mu da yadda cikin duniya da lahira. Don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani, don girman bayan Allah mutanen kirki wanda idan Allah ya kuma zai zai wanda zai wanda don girman Bismillahir
Watan azumin nan sanda ya shigo muna ta dibin wahaloli, amma wallahi da muka diba Allah ya sauƙaƙa musu da irin wahalar da muka dibi ta zafi, ga rashin kuɗi, ga rashin abinci, ga rashin kwanciyar hankali, abubuwa sun taso gaba ɗaya, mutane na ta kuma ga watan Ramadan ne. Alhamdulillah, watan Ramadan na tsayuwa, ana fara karance-karance na tafsiri, ga ibada da muka yi, jama'a mun ga sauƙin da Allah ya nuna. Wani babban al'amari wanda yake cewa dole mu kula da shi, mu gode ma Allah, kafin mu fara wannan azumi sai Allah ya jidda ruwan sama masu yawa, mun ka ji sanyi, mun ka ji daɗi a kan wannan watan Ramadana. To haka musulmi mu ƙara gode wa Allah a kan wannan al'amari da Allah ya ba mu, da Allah ya ba mu, da kuma ya sauƙaƙa mana al'amuran mu. Jama'a kowa ne mun samu sauƙi, haka ne ko haka ba? To alhamdulillah, Allah ya ƙara taimakawa. Na biyu, muna godiya ta musamman ga liman Muhammadu Mai Nasara, wanda yake cewa shi ne ya gayyace mu ya kawo mu wannan wuri a masallacin Juma'a da albarka ya mana. A bara na faɗa cewa shi ne Malam Mai Nasara, alhamdulillah, mutum ne mai albarka, mutum ne mai himma, wanda yake cewa al'amarinsa sai dai a ce alhamdulillah. Wato inda nake ganin ƙoƙarinsa ba don ganin idonsa ba, idan watan Ramadana ya tsaya in ga cewa yana tafsiri nan gidansa, yana tafsiri ga ta Afirka, yana tafsiri, sannan ba haka nan duk inda ake tafsiri da na wala da masallacin Juma'a ta yara da kuma wanda ake yi zawiyar Halifa Usman Fara, Malam Muhammad Bello Kawo yana tsaye. To wannan mutum, duk wanda Allah ya sa wanda himma sai shi gode ma Allah. Dama mun sani abin da Allah ya kore wani bai kore wani ba. To Allah ya kore shi wannan ƙoƙari da shi limami ne mai ba da sallar juma'a, mai ba da hamsu salawatu, mai karantarsuwa, amma duka yana tsaye su da yawa. Allah shi ka taimako. Sannan ba haka nan muna tattare da irin hidimar da Allah ya taimake shi, ga shi mai hidima, ga shi mai da'a zuwa gare mu, mu gode, Allah ya saka mana godiya da alheri. Sannan na biyu, ni ba ko Allah ya sauka a nan wannan wuri ba, sai da ya ce mini za a yi sauka yau a shi da kwanan gidansa. Dan ce mutum lafiya ce ainihin da wura. Kuma duk cewa da cikin Allah za ta yi wani cewa ba za a gwada maka da kuma ka ta ce jin na ga kuma kwana baya ta mabara, kuma yanzu ga jin da wura. Duk wannan aikin hidima Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu, Allah ya kama asiri, Allah ya kai shi lafiya, shi sai lafiya, duka jama'a musulmi wa kuma Allah ya lafiya. Da ƙarshe kuma ina ƙara godiya ta musamman ga malamanmu waɗanda Allah ya haɗa kan wuri ɗaya. Kuma haɗin kai na taimakon addinin musulunci da son addinin musulunci da son domin saboda Allah. Ina ƙara kira da mutanen mu ku ƙara haƙuri. Waɗannan malamai da Allah ya ba mu ga suna muna ganin fuskokinsu, irin su rufa wani sarki malaman wani, irin su Shehu Ali Kamala, su Malam Rubanu, su Malam Mula, da dukkan sauran malamai ga suna masu albarka wanda yake cewa suna tafsiri da gashi ma har ɗan malamin mu, ubanmu, ɗan malam Isa Babba, ga su malamai Allah ya ba mu su suna tafsiri. Waɗannan malamai muna ƙara godiya gare ku irin wannan ilimi da kuke ba mu. Allah ya saka ku alheri, ku ƙara haƙuri, kuma mu ƙara haƙuri da ku, mu ƙara da'a, mu ƙara bin kamar yin biyayya gare su. Kuma jama'a mu yi juna mu biyayya, mu zauna lafiya, mu roƙi Allah sauƙi. Roƙon Allah da muka yi sauƙi shi yasa aka yi zaɓen siyasa lafiya lau. Kowa bai tsammanin ana siyasa da lafiya ba. Kuma ganin fita iri iri har yanzu wasu tsari ba. Amma kuma duka a kan muna roƙon Allah wannan musulun da aka musu da ya tsaro ya aiko musamman Kuma ya aika wurare da yawa, ya ce jama'a mu tashi mu roƙi Allah, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Don haka har wa yau ina ƙara jawo mutane mu roƙi Allah, wannan gwamnati za a yi sabuwa, Allah ya sa ta shi gwamnati, Allah ya sa ta shi gwamnati. Don tsohon gwamnati kan an shawa kada Allah ya mai kawo. Don haka Allah ya sa mu samu sauƙi, ya tabbatar mana alheri. Waɗanda mutane za su mulki yanzu, Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya taimake mu, shi ba mu zama lafiya, shi ƙara ɗaukaka mu, Allah ya ƙara mu asiri, shi ba mu lafiya da zama lafiya. Sauran laifukan da muka yi, Allah shi yafe mana, amma da suka saka mutum mu, Ubangiji Allah shi yafe musu, saboda mutum mai laifi ne, illa dai su kansu ina jin suna roƙon Allah, Allah ya ba su iko waɗanda za su tare su yi su. Don haka Allah ya tabbata mana alheri, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, dukkan ni'imar Allah ya mana, Allah ya sa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin mai girma Habibu Shehu Shehu kenan. Allah ta'ala da sai za mu godiya da mai girma ta Habibu Shehu da gwamnatin Dosar. Da girma ta musu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da farko muna gode ma Allah wanda cikin ikonsa ya ja kwanukan mu haka zo a wannan wata mai alfarma, wata na Ramadana, da yake ba ra'ayi da wasu amma wani ba a yi da su ba. Saboda Allah ya gode wa da kawo ya kama musu suka ce wannan abu mai muhimmanci. Da biyu kuma muna ƙara salati da yabo ga fiyayyen talikai sallallahu alaihi wasallam, saboda cikin albarka kai da iko manzanci ne muka samu Ƙur'ani har ana fassara shi. Allah ya ƙara ba albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa a wasu cikin waɗanda za ya ceta kuma haɗa mai shi sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na uku, muna ƙara godiya ga shehin mu, Shehu Malam Mai Nasara, bisa ga tsayin daka da ya yi, ya yi mana tafsiri, tafsirin kuma wallahi muna jin daɗinsa domin muna fahimta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Khalifa ya yi bayanin irin lalurorin da an gare shi, amma ya yi tsaye tsayin daka. Sai dai gaskiya har mamaki yake bani, tsawa wanda ba jini a cikin jiki ne ba, amma daga ya yi tsaye abada sai da kansu da haka addini. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ana nan ba muna ƙara gode maka bisa irin wannan karatu da ka samu, ɗimbin karatu, ɗimbin ƙira'a mai kyawu, to Allah ya ƙara da naka, ya saka wa alkhairi. Sannan muna ƙara godiya almajiran Malam Mai Nasara da abokansa da hadimansa, musamman irin su kowa naka, wanda su yi tsaye tsaye da ta komi su yi tsaye ya kyautatu. Allah ya saka ku da alkhairi. Allah ya ƙara soyayya ku da shi. Allah ya wani tsari da shaitan kada ya zo shi tsakanin ku. Sannan duka wanda suka haɗu a nan saboda wannan sha'ani mai muhimmancin tafsiri, kowa Allah ya saka shi da alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Dukan mu da bukatu, dukan mu Allah shi ya bukatu mu. Sannan muna ba jama'a haƙuri. Abin da ya sa aka rufe wannan karatu ba kamar yadda aka saba ba, ba mu saba masaukarai 24 ba.
Mu baki ɗaya, ka zama da ƙasa da samu lafiya, ka zama da wannan gari namu lafiya, wannan cike namu Allah ka ƙara zama da shi lafiya. Allah mu roƙe ka dan kare ka dan yawanka shugabanninmu, Allah ka sa su da ka amfani su amfani wasu amfani ka sa baki ɗaya. Allah ka ƙara maka yawan wani lafiya, Allah ka ƙara maka yawan wani lafiya, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ɗaukar yan kwamitin ne, Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah mu roƙe ka ƙara ma halifa lafiya, ƙara musu jinkiri mai amfani. Allah ka ƙara wa sarkin malamai lafiya, Allah ka ƙara wa jinkiri mai amfani, Allah ka ƙara wa wata wani lafiya, Allah ka ƙara wa jinkiri mai amfani, Allah ka musu kuɗi na alheri ka mana kuɗi na alheri. Allah ka taimake mu. Allah mu roƙe ka maza mu da mata mu muna da bukatoci da riba albarkacin wannan wuri da wannan jama'a. Allah ka biya kowa buƙatar ta alheri. Kamar yadda na mu Allah ka hore musu da aure, Allah ka hore musu da aure, Allah ka hore abin da suka yi gida su sa matan su. Allah ƴan matan mu ka hore musu maza na gari, Allah ka hore musu maza na gari. Allah zaurawa Allah ka hore musu maza na gari. Allah mata aure da asiri da take da maza Allah ka hore mata da mazan su. Allah ka hore su da kayan su da mazan su. Allah ka taimake su akan mazan su, ka taimake mazan su akan su albarka alƙur'ani. Allah ka shekara Shehu lafiya. Allah wannan malami ne mu wannan karatu malamin da Allah ka ƙara taimakon shi. Allah ka ƙara ruwa mishi asiri, Allah ka ƙara ɗaukaka shi, Allah ka ƙara girmama shi. Allah dukkan bukatoci na alkhairi ka biya musu. Allah ka taimake shi, ka ruwa mishi asiri duniya da lahira. Allah da yake taimakon mu Allah ka taimake shi, da yake taimakon jama'a Allah ka zo kare. Allah ka ƙara ruwa mishi asiri ka ƙara kare mishi. Albarka alƙur'ani ka mai tsarki. Allah mun roƙe dukkan masu taimakawa cikin harkar addini Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Allah mun roƙe ka na daraja ka dan nema ka ƙara biya maka da buƙata ce. Allah ka taimake ka da su, Allah ka biya maka da shi da buƙata ce ka taimake shi. Allah ka yi masa kariya da kariyarka. Allah ka ruwa shi asiri da ruwan asirinka. Allah ka ba shi nasara ka ba shi sa'a. Allah ka dukkan abin da ya tasa wa dan daraja ka dan nema ka. Allah mun roƙe ka albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara taimakon Bello Kawo. Allah taimakon da ya maka azumin da taimakon da yake mana kullum shi Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara tsare mu shi, Allah ka ƙara tsare mu shi, Allah ka taimake shi. Ƙara nuna shi asiri duniya da lahira albarka alƙur'ani. Mutane daban-daban suna yi ko a musu addu'a. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya ma kowa buƙata ce. Allah ka san buƙatar kowa, ka biya ma kowa buƙata ce. Allah ka taimaka da Aliyu, Allah ka biya ma Alhaji bukatoci. Allah ka shiga cikin al'amari ne ka shiga cikin harkoki. Allah mu roƙe ka yan jarida da muke da su kullum a haka Allah ka taimake su. Allah ka san bukatocin su ka biya sama su. Allah ka biya sama da baki ɗaya. Allah ka biya asirin. Allah ka yi mana kariya da kariyarka. Allah ka ba mu abinci cikin ƙasa ka samu ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci cikin ƙasa ka samu ka ba mu abinci. Allah ka amince da mu cikin gidajen mu, ka amince da mu cikin masallatan mu, ka amince da mu cikin makarantun da mu albarka alƙur'ani da mutane. Allah wannan zaɓe da aka yi ka ƙara zaɓar mana mutanen kirki. Allah kuma ka sa su tausan mu. Allah ka sa mu kan mu ci tausan su, mu ci gaba da yi musu addu'a ta alheri. Allah ka taimake su akan muƙamin su, ka taimake su akan kujerun su. Allah ka hore musu wanda su taimaka mana, mu kuma Allah ka hore za mu taimaka musu da addu'a. بجاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. كان كنت له الله.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah gafarta mana abin da muka gabata da abin da muka jinkirta da abin da muka koye da abin da muka bayyana. Allah ka sanya mu cikin masu bi abin da Allah da manzo suka kora masu hannuwa da abin da suka hana. Mai buƙata da Allah ka biya mishi buƙatar ta alkhairi. Allah ka zauna shi mu lafiya ka gyara halayen mu. Allah ka amince shi mu da dukkan abin da muka jin tsoro. Allah ka saka mu malamin da ya yi mana karatu malamin da sa Allah ka saka mu da alheri. Allah ka ji kan iyayen mu baki ɗaya ka gafarta mu mahaifan mu. Allah ka gafarta mu iyayen mu da ubannan mu da waɗanda sun gabace mu da imani. Allah ka gafarta mu dukkan musulmi.
Maza da mata, rayu da matattu. Allah ka musu rahama. Allah ka zama shi mu lafiya. In cika mu da ko Allah ka ba mu cikawa da imani a barkar Qur'ani mai girma. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ba mu ikon tuba da zunubanmu. Allah ka tuba shi mu ka gyara halayen mu. Allah ka amince shi mu da dukkan abin da muke tsoro, dukkan abin da aka roƙa ya Allah. Allah ya karɓa muna abin da malamai sun roƙa ya Allah ya karɓa muna. Allah ya karɓa muna duk abin da aka roƙa. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Imam mahaifin malamin na Ubangiji Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kanshi, Allah ya saka mishi da dukkan alheri, Allah ya kara mu da su darus salam, Allah ya ji kan dukkan iyayen mu, ka kara mu da su darus salam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.